Ya akai?
Babanmu ne ya turo ni.
Ba ka yi kakan?
A'a, sai ya ƙara mai na 100 zai haɗa ya baka duka.
Dakata, ni fa na gaji da wannan abun da yake mini. Ba fa zai yi da jarin itacen nan jan karar da shi wani katulan makatulan jan ringa bai bashi ba. Ni fa abin da yasa nake sana'a itacen nan, nazo in dinga juyawa ne akan 2023 Barau Jibrin Aimaliya in masa bajinta duk wani inda za a yi wani campaign inda za a je in je. Hauka ake in je in karar da kuɗi kai tafi gaban mun gurin nan ba zan bashi ba. Tafi gaban mun guri.
An ɗora tukunya ba jira ake a
Cin uwaka. Cin uwaka. Kai ka ga da itacen nan? Ka dakata in gaya maka da wannan kuɗin itacen nake so in jujjuya kafin 2023 Barau Jibrin Aimaliya ai ka san ya fito takara a jam'iyyar APC.
Na sani.
Takarar gwamna. To shi nake so in hidimtawa wasu ɓangaren in tara wani bukatun.
To amma da ka bashi itacen ai girki za a ɗaura yara.
Kai APC zami, APC zami nake gaya ma ba wani kure-mure. Barau Jibrin Aimaliya baban Shawwal.
Ni ma ai shi ɗin nake.
Shi zami.
Amma shi da ya zo karɓar itace za a yi wa yara girki ai da ka bashi.
To kuma in za a tafi kamfen ko menene da wani kuɗin za mu je mu yi amfani?
Eh a to kuma magana ga gaskiya ne.
To
ba sai itacen nan.
To don haka mu Barau Jibrin Aimaliya shi zami a jam'iyyar APC matsayin gwamna.
Ka ɗauko wani ɗan ƙarami.
In Allah da muna kira da delegate su biyo Barau Jibrin Aimaliya.
Ba sai itace a dangani ba sai itacen nan.
Mu ba za mu daina APC ba. Hauka ake al'aradi ba za mu daina APC ba. Barau Jibrin Aimaliya shi za mu zaɓa. Bara in je wajen shi madakin kunci, bara in je wajensa duk wanda ya zo a ce masa bana nan. Akan takarar Barau Jibrin Aimaliya. Eh.
Shi ne fa bebin da nake gaya miki.
Be, daman faskare kuke yi?
Sai yau kika sani?
Amma yanzu ya kira ni na kira shi a waya yace shugaban ƙasa ya kira shi zaman mitin?
Ina nan ya kira ki, ni ne shugaban ƙasan ai. Ina nan ba.
Shugaban ƙasa?
Kware da gaske.
A haka?
Kware da gaske ni ne shugaban ƙasa, ba ki ga na yi kama da Buhari ba.
Allah ya isa tsakanina da ku aikin banza aikin
To kai mu ma Allah ya isa tsakaninmu da ke. Mu za ki zo kina wani aikin banza aikin wafi lokacin da muke kai miki kuɗin ba karɓa kike lashewa ba. Duk wannan farin ba da kuɗin kika yi ba dan kin zo kin gama muna wani fasa itace. To insha Allah in dai Barau Jibrin Male ya zama gwamna in Allah ya yarda mun bar faskaren itace har abada. Eh sata kuke so mu yi mu kawo muku kuɗin?